Assalamu alaikum jama'a maza da mata, barkanmu da warhaka. Sunana Adamu M.OK. Barkanmu da warhaka, kwana biyu jama'a maza da mata, muna ba ku haƙuri na rashin hauda bidiyo da ban ma yi. Insha Allahu, wanga sabuwar shekara, insha Allahu za mu baza ayyukanmu da dama, insha Allahu. Idan wannan shine farkon ka zuwa FL Studio ko kuma in ce wanga YouTube ɗin, muna buƙatan subscribe. Wannan kiɗa ne wanda aka haɗa kuma za a yi waƙa a kansa. Saboda haka za mu sa muku abubuwan da aka yi da manhajojin da aka sa aka yi kiɗa, insha Allahu. Wannan dai shine abun da na fara sawa a wannan kiɗan, wato waƴannan 'yan ganguna. Waƴannan. Ka tabbata in kana kiɗa temponka yana a kunne, shi zai baka daman ka yi kiɗa ba tare da wani abu ya lalace ba. Kuma ka tabbata idan kana yin kiɗa, ka tabbata ka hau da wannan ɗinka akan abun da kake so. Wannan ka gan shi a nan yake, amma ni kiɗan da na yi wannan ne. To, duk wata lamba da ka sa a nan wajen, za ka ji kiɗan naka ya baka ba yanayin yadda kake so ba. Saboda idan ka shiga nan ka gani, za ka ga ɗazu a nan yake, amma kuma na maido shi nan. To nan ma haka zai zo ya baka, ga shi nan. Bancin ka shigo nan ma inda ake jera kiɗa zai nuno maka kanshi a nan, ka ga nan ma inda ya zamna, sai ka maido shi nan ɗin da inda kake so. Sai wannan wanda na yi amfani da shi wanda ba baƙon abu bane ba FL. Sai shi kuma irin wancan ɗin kuma wanda na sa na farkon shine Purity na yi amfani da ita. Shi ma wancan ɗin na fari ina ga Purity ne na yi amfani da shi. Duka dai abu guda ne, yanayin ƙaran ne yake da bambanci. Sai kuma abu chord. Chord kala kala ne, sa shi kuma iyawa ne. Idan ka ƙware da yanayin yadda za ka sa shi, shi ma daban ne. Wannan a matsayin chord na sa shi amma bai kai chord ɗin ba irin wanda ake buƙata, amma kuma yana biya buƙata. Abu na biyar kuma mene ne? A wannan farin kiɗa ne, wato busar da na fara sawa. Na shida mene ne? Duka abu guda ɗaya ne. Sai dai manhajojin ne suke da ɗan bambanci. Na bakwai fa duka abu guda ne, manhaja ne daban daban da ƙararraki. To ga chord. Shi ma kun ga manhajarsa daban. Chord ɗin da na sa ɗazu ne shi ne. Sai kuma wannan wanda bass kenan wanda ake amfani da shi. Kala kala ne bass. Kun ga inda na yi amfani da shi. Na farin kiɗa kenan. Duka. Sai shika wanda can can sai ka ƙwanƙwalo shi cikin, ina ma zan kwatanta ma, nan za ka zo ka same shi. Ga shi nan. Sai ka ƙwanƙwalo shi sosai, yana can cikin foldodi. Na 11.
Ce kun riƙe ku ji ya yanayin kiɗan ya ba da. Idan ya burge ku, sai ku yi alama.
Beat on MOK.
Ok guys, nan shine ƙarshen bidiyon mu. Idan akwai wani abu wanda kuke buƙata, kuna iya rubuta ta comment. Insha Allahu za mu duba mu muku bidiyo akan abun da kuke so. Idan kuma babu wani abun da mutum ya gane a nan wajen, yana iya yi min tambaya kuma in faɗakar da shi. Idan kuma akwai abun da yake baka wahala a cikin FL Studio, muna buƙatan ka sa mana shi a comment section, ka rubuta mana. Insha Allahu za mu yi ma bidiyo a kan shi ba tare da ɓata lokaci ba. Na gode, naku Adamu MOK Difa, wato a Nijar kenan. Idan kai ɗan Najeriya ne ko ɗan wani yanki ne, wannan manhaja tana da wahalan sha'ani wajen haɗa kiɗan Hausa in ba ka ƙware ba sosai. Don kiɗan Hausa ya fi daɗi a irin su Sonar. Idan su ma nan gaba mun fara wannan a kansu, insha Allahu za mu fara muku bidiyo ka akan dukkan wani abu da ya shafi application. Kuma daga baya sai mu zo muku bidiyo akan yanda za ka yi bidiyo ko a salularka ce idan kana so. Wannan alƙawarin MOK Difa ne insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba. Ni ne naku Adamu MOK, mawaƙi kuma makiɗi mai zaman kansa. Na gode, na gode, sai anjima. Wassalam.